والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan wuri, masallacin Juma'a na ahli sunna da yake nan, wato Cilankom kenan, wani tafki ne inda ruwa suke taruwa da ake kira Cilankom a nan Kwanni, masallaci na ahli sunna. Kuma jiya mun fara daura akan yadda ake haɗa maudu'ai. An samu an yi karatu biyu, sai lokaci ya muna halinsa. To, malaminmu Malam Umar da aka sani da Malam Umaru Mai Tela ya gabatar da ni a matsayin ɗalibi. Jagororin tafiya ne na sunna tun lokacin da sunna ta fara, an ga jiya, an ga yau, kuma har yanzu ana akai, kuma muna fatan in Allah ya so haka za a ƙari, za a mutu akan wannan hidima ta addinin Musulunci. Allah ya saka da alkhairi. A matsayina na ɗaya daga cikin ɗalibai da suke wannan wato gari ko kuma jiha ko kuma wannan ƙasar, muna fatan ‘yan uwa ɗalibai mu yi ƙoƙari mu amfana da juna. Kowa tana yiwa akwai baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya bashi wadda za a iya amfanuwa da ita, kada a yi wasa da ita. To, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance mu kuma mu da mu da ku gaba ɗaya. Jiya da muka fara karatu mun taɓa nukta guda biyu. Ta farko ta ƙare, ta biyu kuma bata ƙare ba. Mun tattauna akan idan mutum aka bashi karatun da zai gabatar ko aka bashi bahasi da zai gabatar, muhadara ce, khutba ce, wa'azi ne zai gabatar, bahasi ne irin na jami'o'i misali, muka ce za a fara da unwan. Unwanin nan daga kalima guda yake iya farawa, yana iya zamantowa kalima biyu, yana iya zamantowa fiye da haka. Na biyu, sai muka zo zuwa ga al'as'ilatu sitta wa tawabi'uha lizzaka. Duk lokacin da kake gabatar da karatu, waɗannan ababen guda shidda su ne asalin abin da za a hankalta. Idan kan riƙe su, ko da baka da takarda a hannunka, kana da su a kanka, to a kansu ne misali za ka gabatar da karatu. Kenan kana hararo su ne kana gabatar da karatunka, ko kana hararo su kana gabatar da khutba ɗinka, ko kana hararo su kana gabatar da wa'azinka, ko kana hararo su kana ci gaba da yin bincikenka, kana rubuce-rubucenka. Jiya mun faɗa waɗannan as'ila guda shida. Akwai man, wane ne, ma, mine ne, ko mine ne sifofin wanda ake magana kansa, sai aina, a ina ne, sai mata, a wani lokaci ne, sai aina, sai kaifa, ta yaya abin yake, sai limaza, don mi wannan abin. Jiya mun fara ba da misali da Alkur'ani mai girma, sai lokaci ya mun halinsa. To a nan in an ka ce man, yus'alu biha an tahdidi dhat, ana son a tantance zatin wanda ake magana kan shi. In an ka ce ma, Yus'alu biha anil mahiyya, ana tambaya haƙiƙanin abu, ko yus'alu biha an sifati dhat. Intabihu, kalima ta mahiyya za ku ga ana amfani da ita, asalinta ba kalima guda bace. Ma tana nufin menene, hiya ita. To sai aka ɗauko da ma da hiya, sai an ka haɗa an ka ce mahiya. Kiran mahiya haqiqatu shay aw mahiya sifatuhu, sai an ka ƙara ta'un an ka ciki, sai an ka ce mahiya. To ita ko aina yus'alu biha anil makan, wa mata yus'alu biha anil zaman, wa kaifa yus'alu biha anil wasila, wa limadha yus'alu biha aw yuradu biha at-ta'lil. To duk lokacin da karatu zai zo, in kana son karatun ka ya tabbata, sai ka hankalta waɗannan abubuwan. Tana yiwa ka yi su cikin karatu amma baka sani ba. To yanzu in muka dubi man, da za ka fahimci man ita kadai wane ne, to za ka iya shekara 10 kana karatu ba cimma ba. Misali, man in ta fara da man, tambayar da za a yi ma cikin kabarinka, man rabbuka, wane ne Ubangijinka? To kafin ka ɗauki sunayen Allah ka yi karatu kansu, ka ɗauki sifofin Allah ka yi bayani kansu subhanahu wa ta'ala, ka bayyana ni'imomin Allah da ya yi muna, tunda ni'imominsa sifatu fi'iliya ne, to karatun da za ka fitar mai yawa ne. Da za ka ɗauko man manzanni da ƙisoshinsu suka zo cikin Alƙur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, duk cikin man za ka ƙari. Da za ka ɗauko man ka yi bayanin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ka shekara 10 baka ƙare ba. Don littafin da za ka ɗauka wanda ya bayanin sahabbai, misali ka ɗauki al-isti'ab fi bayanin ashab na Ibn Abdulbarr al-Maliki, ko kuma at-tamyiz, an gane ko, al-isaba fi tamyiz as-sahaba na Ibn Hajar al-Asqalani, ko Usdul Ghaba fi ma'rifati as-sahaba na Ibn al-Athir, dukkan su ya kare man wane ne ya halicce ka, sai ka yi bayani sunayen Allah da sifofinsa, karatu ne mai yawa, sifofin annabawa, tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, man huwa rasulu sallallahu alaihi wa sallam, shikenan karatun ya kare. Waye yi shi, mi ya zo da shi, suwaye magoya bayansa, wace ce al'ummarsa, ya sifofinsa suke na halitta, ya sifofinsa suke na ɗabi'a, as-sifatul khalqiyya wal khuluqiyya, ga sahabbansa, ga tarihinsu, wani sahabi ka ba da tarihinsa da irin yadda ya kama musulunci gudunmuwa. Wannan kadai cikin man za ka iya shekara 10 baka kare karatu. Man ba ta kare nan ba. In muka dubi malaman hadisi, galibin ilmin rijal cikin man ya kare, domin ana son a san wane ne wannan rawi. To in ka san wannan rawin ba ta kare ba, ma hiya sifatuhu, domin wanda za a karɓi riwaya ne gare shi ko ba za a karɓa ba. To yanzu bayan mun san sifofinsa, sai mu ce mata, dole sai mun san wannan rawi a wani lokaci ya rayu, domin lokacin nan ne za a san wane ya karɓa daga wani, wane ya karɓa daga wani. Al-liqa wal mu'asara, aina, a ina ne wannan rawin ya rayu? Za a baka bayani, ya rayu ne a ƙasa kaza, ya tashi daga ƙasa kaza ya je ƙasa kaza, ya mutu a yanki kaza. Kaifa, yaya ya ɗauko hadisin? Wani malami zai gaya maka sun haɗu ne, ya karɓi hadisi ko da daddare ko da rana. Wani kuma zai ce malam ya karantar da ni, abin da su malaman ilmul hadisi suke kira turuqut tahammul. Wani zai ce maka ya zo ne majalisin malam yana sauraren karatu. Wani kuma ya ce maka a'a, ya zo ne da littafi yana karantawa, malam na fassara mishi.
Wani kuma zai ce maka a'a, shi yake karantawa, malam na fassarawa. Wani ya ce maka malam shi yake karantawa, shi yake fassara mishi. Wani zai ce maka a'a, malam bai karantar da shi ba, amma ya tattara littattafansa gaba ɗaya, ya ce na halatta ma, na yadda ka je ka yi riwayar da su. To kaga duka in ka ɗauko rawi sai ka tattauna akan wannan. Illa akwai shubha guda, in tabihu, saboda 'yan Shi'a. Kun san cikin kutubun rijal akwai littattafan da aka yi tarihin sahaba. To kuma su ko ilmin rijal ai an yi shi ne don a tantance wannan sahabin adili ne ko ba adili ba. Misali, wannan rawi ana karɓar riwayar shi ko ba a karɓa, don haka aka yi su. To yanzu da yake ana sa wani littattafan sahabbai cikin kutubun rijal, sai 'yan Shi'a suna nuna muna ai an yi ne don mi? Don saboda a nuna wannan sahabi adili ne ko ba adili ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Su sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka yi tarihinsu ba don a bayyana wannan adili ba ne ko ba adili ba ne, ba don haka kai ba. An yi ne, Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce al-Isaba fi tamyiz sahaba, don ka bambanta su, domin akwai sahabban da sunansu zai iya zamantowa iri ɗaya, amma ba don saboda ka ce wane adali ba ne cikin sahabbai ko ba adali ba ne, domin Allah ne da kanshi ya tsarkake su. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. Shi yasa malamai suke cewa shi Allah allamul ghuyub, ya ce ya yadda da su, kuma Allah ya ce ba zai yadda da fasiki ba. Yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda 'anil qawmil fasiqin. To tunda Allah bai yarda da fasikai sai ce radiyallahu anhu, kenan tabbat sahabbai adalcin su ya tabbata. To amma 'yan Shi'a, ko ji wata matsala, su a cikin ilmin rijal, cikin ilimin hadisi suna da ilmin rijal, duk da yake ba damuwa suka yi da aiki da shi ba. Su idan malamansu suka ce wane adili ne, ana karɓa. In suka ce malamansu suka ce wane ba adili ba ne, ba a karɓa hadisinsa. To amma su ha malamansu ba su san gaibi ba ha, ba su san abin da ke cikin zuciya ba, kuma suna ana karɓar maganarsu. To amma mu Allah allamul ghuyub da ya san abin da ke cikin zuciya ya ce wane adili na, sai aka samu wani mutum ya koma gefe sai ce a ba adili ba ne, ta Allah za a ɗauka ko tashi? To don haka zancen ma mu yadda da abin da suke faɗa wannan bai tuta su ba. Abu na biyu, wani zai yi mamaki, ya za a yi ayoyi su zo su tsarkake sahabbai kuma 'yan Shi'a su koma gefe su ce ba mutane ne na gari ba? Malamansu akwai abin da suka kirkira musu. Akwai wani abu da ake kira albada'u cikin aƙidar 'yan Shi'a. Albada'u shine bayyana. Bada yabdu buduwan wa bada'a, shine abu ya bayyana gare ka. Allah ce thumma badalahum min ba'di ma ra'aw al-ayat la yasjununnahu hatta hin. Sai suka ce wai lokacin da Allah ya yabe su suna mutane na gari, amma Allah bai san za su kafirta ba su canza, daga baya ne wannan abin ya bayyana. Wannan danganta jahilci ne zuwa ga Allah. To yanzu ya aka yi? Suka ce ai kun gani, Allah ya sabkar da wani hukunci kuma Allah ya shafe shi, annasku, ko ba haka nan ba ne? Ai Allah ya sabkar da hukunci sai ya shafe shi. To da an ka ce ma Allah ya shafe hukuncin, ce ma an kai Allah bai san zai shafe hukuncin ba? Da Allah ya saukar da wasu hukumce hukumce, ya san lokacin su zai kai wanda maslahar su za ta kare ko ya kamata a rage ta. Shi yasa sai Allah subhanahu wataala ya canza wasu hukumce hukunci, ba don Allah ya jahilta ba. Da haka ku yi hattara da wannan aƙida ta in Shi'a ta albada ko aƙida ta zagin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. A nan ina so in ba da misali. Turawa sun sace wannan ilimin yanzu sun mai da shi a wajensu. Sai kaga in an ka kawo magana kamar cikin ilimin adab, literature ko literature, akwai wani abu da ake ce ma biography. Za a ba da labarin mai nassi, sai a kawo sunan shi, a kawo inda aka haife shi, a kawo lokacin da aka haife shi da lokacin da ya mutu in ya mutu, Da lokacin da ya faɗi wannan magana, shikenan sai a faɗa maka me yasa ya kawo ya faɗi wannan magana. Sai a ce maka aito wannan ita ce biography, abu ne mai muhimmanci. Kai mu da adda biography ta annabawa da sahabbai za a gwada mana biography? Ya za a nuna mana wannan? To kuma wannan yana da amfani har cikin ilimin Alkur'ani. A jiya na baku misali shi. Don haka idan an baka maudu'i, hatta da 'yan jarida wannan ne suke amfani da shi, amma sun sace ba mu gane ba. Yanzu kaga in ana abin nan ba da labarai, sai a ce da kai shugaban ƙasa na ƙasa kaza ya yi balaguro. To daga nan manta hito. To wane ne shi? Shi ne shugaban ƙasa. Sifar shi ta hito ma domin shi shugaban ƙasa ne a cikin al'ummarsa. To ya an ce ma ya yi balaguro, sai su ce maka jiya. To jiyan nan ta baka mata. Wace ƙasa ya je? Aina, inda ya je. Kaifa, ta yaya ya yi balaguro? Ta ƙasa ya tafi, ta sama, ta mota, ko ta jirgin ƙasa? Limaza, don mi yayi balaguro? Ya tafi ne ziyara ta shugaban ƙasa, bai da lafiya ne, ya je neman lafiya? Duka wannan ana amfani da shi. To kaga cikin labaran wannan ne yasa suka sace hankalin mutane har ake yadda da ya labaran su, ana ganin babu ƙarya a ciki. To haka 'yan sanda da wannan suke aiki. Idan za a nemo wani mutum, wannan da suke ce ma identification, sai a ce waye shi. Abu na farko da ake son a san sunan shi. Da an san sunan shi, to waye shi, me sana'a shi? Ɗan kasuwa ne, mai safarar ƙwaya ne, malami ne? Kaga sifar shi ta fito. Shi yasa kuke ganin a takarda suna rubuta sunanka da na babanka, sannan kuma su rubuta aikinka. To ya an ka samu wannan ma kenan ta fito, an samu aikinka. Na uku, aina. In an ce abu ya faru, ana so a san a ina ne. To sai su fara da a ina aka haife ka. To abin da an ka ce ya faru, a ina ne ya faru? Sannan kaifa, yaya ne abin ya faru? To sannan kuma limaza, wannan mutumin da ake nema, me dalilan da suka sa ake neman sa? Ba yiwa kawai a ce ana neman ka haka kawai. Malam Bahaushe ce, bari jin tsoron kira, ji tsoron laifi. To haka masu shari'a da wannan ne suke tantance makaryata. Yanzu idan ka zo ka kai karan mutum, sai ka ga juj mai shari'a, alkalin kotu, ya ɗauki alkalami yana rubutu. Ya sunanka, a ina kake, wannan abin yana rubuta su. To sai ya tambaye ka wanda kuke da matsala da shi, ya sunan shi, kana faɗa. To sai ya tambaye ka yadda kake, shi wannan mutumin miye alaƙarka da shi, babanka ne, ɗan uwanka ne, duka na yana rubutawa. Abin nan da kace ya faru aina, cikin tambaya bai gaya maka ba a ina ne, sai ka ce mai a gari kaza, a unguwa kaza, ya rubuta. To yaya ne abin ya faru? Sai ka ce a'a, muna tattaunawa ne da shi kaza kaza, sai ya rubuta, kaifiya ta shigo. Sai ya tambaye ka don mene to wannan abin ya faru? A'a, ni ban yi mai komai ba, ko a'a kaza ne ni mishi, sai kaza, sai rubuta ta'aliki, sai ya aji. Sai ce to ka kira shi. Kana zuwa ka kira shi, sai ce to mai ta abin da ka faɗa. Da ka yi kuskure sai ka ce maka a'a, da zuba haka ka faɗi ba, ya rubuta. To waɗannan abubuwa ilimi ne na addini, ilimi ne na karatu, in ka iya shi ka huta. Man za ta baka tarihin mutum, ma sifofinsa, da haka ne ake karatu kan ƙasa, da haka ake karatu kan littafi, da haka ake karatu kan wata kabila, da haka ake karatu kan wata al'umma. Kaga man in mutum ne, waye shi? In littafi ne, in kabila ce, wace ce wannan kabila? In wata al'umma ce, wace ce wannan al'ummat? Ma menene sifofin wannan al'umma? Ma menene wannan littafin? Meye sunansa? Bayan an tabbatar da sunansa, sai a san akan wani fanni aka yi shi, ma ta shigo domin sifarsa ce. Aina, a ina aka rubuta wannan littafin? Mata, a wani lokaci ne aka rubuta shi? Kaifa, ya aka rubuta shi?
An rubuta shi ne saman takarda, an rubuta shi ne saman fata a can da. Limadha? Don mi ne aka rubuta wannan littafin? In littafi 100 za ka bincike kansu, haka ne za ka yi bincike. To don haka ina kira zuwa ga ɗalibai, duk lokacin da an ka baka maudu'i, in baka samu amsan waɗannan ba, ka bar ƙoƙarin cewa za ka yi karatu, ka ɗora su kaga in ka samu amsa to sai ka je zuwa karatu. In baka samu amsa ba, sai ka tabbatar da wannan sannan ka je kai karatu. Abu na biyu na nukta ta uku, an-nuqatu thalatha li taqwim an-najah wal fashl. Dukkan munan ga munan, kowa yana da wani aiki da yake son yayi a rayuwarsa. Haka ne ko ba haka ba? Kuma in an kai aiki, wani lokaci za a ci nasara, ko ba haka nan ba ne? Wani lokaci kuma za a yi ba za a ci nasara ba. To wannan aikin ko na addini ne ko ba na addini ba ne, ko na rayuwa ne ko na mami ne, akwai abu uku da ake ɗorawa da su ne ake ganin in kafin a yi to a tabbatar da an hankalta musu, in kuma an shiga to in kuskure ya zo a hankalta musu kafin a ƙari, in kuma aka yi ba a ci nasara ba to a ɗauko su a ɗora da su ne za a gane wannan abin ya yi nasara ko bai nasara ba. Daga ina matsalar tattaso? Nukta ne guda uku. Na farko, ka riƙe, mu a musulunci muna kiran shi anniya, amma su yanzu a larabcin zamani za ka ji suna amfani da addafi', abin da ya tunkuɗa ka ya ingiza ka kai wani abu. Mu kuma a musulunci sai mu ce anniya da al-ikhlas. Muna ji da kyau. Na biyu sai almahara. Almahara shine ƙwarewa ko al'ilm, domin almahara nan da English suna kiran shi experience ko experience da Faransanci. Almahara da ha babba ne. Abu na uku sai al-zarf. Al-zarf da za'un ne da ra'un da fa'un, ko kuma alhal ko alwad'u. Alwad'u duka zan zo in yi bayanin su. Addafi' yana nufin niyya. Duk lokacin da za ka tsara wani aiki, wannan kuma yi hankalinku da kyau, wannan ba ya shafi karatun addinin musulunci kaɗai ba, duk abin da za a yi a rayuwa a ɗora akan waɗannan abubuwa guda uku kafin a shiga. In kuma an riga an shiga ba a yi bari, to a auna waɗanda a ga yadda abin yake. In ma an kare ne, in an ci nasara, in ba a ci nasara ba, a ɗora waɗanda abubuwa guda uku. Anniya ko addafiya. Idan aka zo za a yin aiki, bari ma mu yi ta yanzu. Misali, wani ya ba mu misalin wani aiki da ake son a yi cikin ku, don saboda ka a ce ni nake ba da misalai daga gare ni. Wani ya ba mu misalin wani aiki har da alƙur'ani. Ai nan wurin gaban san wanda bai so ya haddace alƙur'ani ba, ko akwai shi wanda bai so ya haddace alƙur'ani wurin ga daga hannun shi? Babu. Masu Ingilishi sun kace 0%. To yanzu abu na farko sai ka ɗauko niyyarka. Wasu na son su haddace alƙur'ani, amma niyyarsu ba ta da ƙarfi. Niyyar ba ta da ƙarfi. Ita ko niyya in ba ta da ƙarfi, kwana biyu na ta dallashi. Shi yasa da yawan mutanen da suke son su haddace alƙur'ani suna harawa ne da hamasa, kwana biyu sai su daina. Saboda mi? Saboda niyyar lokacin da take musu caji suna jin ƙarfi, kwana biyu ba ta da ya sabka. Abu na biyu, almahara. Kana son kai har da alƙur'ani, ba ka ji niyyar ka tana da ƙarfi ba? To yanzu abu na biyu sai ka kalli mahara. Ka iya karanta harufa? Ɗaya. Ka iya karanta alƙur'ani? Biyu. To kana da malamin da zai karantar da kai? Ya san har da alƙur'ani, Don malamin har da Ƙur'ani daban, malamin larabci daban. Yana yiwa wanga malamin larabci ne zai koya mana hau, amma shi kanshi bai haddace alƙur'ani ba. Kenan dole sai ka nemi malamin da ya san alƙur'ani, shi zai karantar da kai alƙur'ani. Kuma malamin alƙur'ani wanda ya san hadda alƙur'anin karan kanta da ƙa'idojinta, kuma shi zai nuna maka ga hanyoyin da za a bi a samu hadda cikin sauƙi. Ba lokaci ne mai yawa ake ɗauka ba, ba shi ne illar ba. A'a, a haddace da kyau, ga hanyoyin da za a bi haddata yi ƙarfi sosai. Abu na uku, alwad'u, halin da ake ciki. Kaga mutum ne yana son ya haddace alƙur'ani, shina da niyya 100%, ga kuma malamai a yankinsu, ga makarantu masha Allah. Nawa an ka samu? Cikin uku nawa aka samu? Biyu. To sai a zo ga alwada, halin da ake ciki. Sai a iske yana da mata huɗu da ɗa 40, kuma bai da jallin jika 500. Hadar nan tana yiwa. To kun ga waɗannan ababen da ba mu aunawa su yasa muke fashal a cikin al'amuranmu da dama. Da yawan mu muna son ‘ya'yanmu su yi karatun boko. Lai karatun boko ba laifi ba ne, amma a san Allah kuma a san na addini. Wani sai ka ga baban shi an koro shi daga boko. Cikin waɗannan uku bai tsaya ya dubi wanne ne a matsala ba. Shin niyya ce bai da? Shin bai da rabo ne, bai da ilimi ne na boko? Ko halin da ake ciki ne abba zai ba shi damar yi karatu ba? To in yaro ne matashi bai yi aure ba, bai da matsala, nan sai a janye. To a duba a gani, shin yana ƙaunar abin? Idan yana ƙaunar karatun, shin ko alamu ya nuna yana da baiwa a cikin wannan fanni? Domin ba kusan wani abu ba, mutumin da bai da baiwa a wani ɓangare, sai ka iske akwai inda Allah ya mai baiwa. Bai yiwa kowa ya zan babban malami, bai yiwa kowa ya zan maɗumki, bai yiwa kowa ya zan kaza. To cikin 'ya'yanka in ka fahimci akwai wanda ka yi iya ƙoƙarinka ka fahimci a cikin wannan abin da kake so na bokon ga alamu bai da rabu, to kaka ce dole dole sai yayi, don zai iya mutuwa hashi mutu bai ya koma ga Allah ba zai bokon ba, don saboda nan wannan wurin bai da ƙwaƙwalwa. Shi yasa kuke ganin wani yana boko, an biya so ɗai, so biyu, so uku, an biya har so 10, bai yi nasara ba. Ɗauko shi kana kai shi kasuwa sati ɗaya, sati biyu, sai ka yi mamaki, saboda tana yiwa nan ne Allah ya mai basira. To mu ku ba mu gane wannan. Idan kana son ɗanka yi karatu, abu na farko da ya kamata ka dubi niyyar shi. Idan bai son karatu, to ka yi ƙoƙari ka gyara niyyar nan tashi, ka nuna mai muhimmancin karatu, ya so karatun. Domin duk lokacin da mutum bai son abu kake tilasta shi, ba zai yi ba. Kana ɓata kuɗinka ne ga banza, sannan kana ɓata lokacinka ne, saboda in yanzu ka tilasta shi kana nan, to in ka ɗaga fa babu ka, ba zai yi ba. Amma nuna mai muhimmancin ilimi da amfanin shi gare shi da al'ummarsa, in ya fahimci haka, wallahi ba sai ka kashe kuɗi ba. Shi yasa kuke ganin 'ya'yan masu kuɗi za a biya musu makaranta mai tsada, kuma har direba suna da, kuma abincin da suke so suke ci. Kaga suna da mi, suna da hali mai kyau, amma tana yawa ba su da ilimi, Allah bai musu rabo ba, amma sai iyayen su ta kashe kuɗaɗe, kuma ƙarshe haka za a tashi. Tana yiwa yaron yana da basira, yana da ilimi, kuma ga kuɗin babu matsala, za a iya kai shi makaranta a dawo da shi a bashi abinci, amma bai da niyya. Shi yasa da yawan 'ya'yan manya ba sa karatu. Babban matsalar niyya ce babu. Ko an kai shi America, tun da bai da niyyar karatu, wallahi ba zai yi ba. Mun gane wannan da kyau. To duk in muna aiki, kuma wannan shi ya cuta muna a tafiyar mu ta da'awa. Kun san shedan yana da wani abu, idan ya fahimci kana da karatu ko kana da fahimta, zaka iya taimakon musulmai, ko Allah ya baka ilimi, to sai shedan ya nuna maka ai da'awa bata dace da kai ba, saboda mutane ba su baka matsayinka, kuma mutane ba su baka kuɗi, Kai ba a mutumta ka ba, don haka kar ka karanta su. Idan fa shedan ya fahimci babu karatu gare ka, sai shedan ya sa ma kwarjini. In za a je wuri 1000 wajen da'awa, ka haisu a tare da kai, kuma ka haisu a hauda ka mimbari, amma ƙarshen ta duk abin da kake faɗa baka da ilimi akai ko galibi. Wannan aikin shedan ne. Saboda lokacin da za a yin aiki na addinin musulunci, to ba aikin gidanka na za a yi ba, ba aikin jihar ka bace za a yi, ba na kabila ka ba, na ƙasar ka ba, na Allah ne za a yi. Abu na farko, a nemi mai niyya. Na biyu, wanda ya iya. To shi wanda ya iya, sai shedan ya cire mai niyya. Shi ko wanda bai iya ba, shedan sai ya sa mai niyya. Wannan shine matsalar da muke ciki. In ka dubi yanzu, wallahi wannan ba ina magana ba ne kan wani, wallahi ku tai ku dibi yankunan musulmai, ku dibi yanzu irin ɗaliban da muke da su matasa, da malamai ma waɗanda ke tafsiri a jiha ko a unguwa sai ka iske malami guda ne ko a gari. Yau mutum nawa muke da su waɗanda sun yi zauren, sun je jami'o'in, sun yi karatun, sun yi digirin digirgir, amma wallahi wani ko majalisi guda bai da, bai da majalisi ko guda. Iyaka ta shi bai son ya wahala, saboda da a wahala ya gare ta. Sai ku iske wani shiko da shi da alaramman shi da ayat dai ba daidai ake ja ba, fassarar ba daidai ake yi ba. Yanzu ba wa'azi ya kai inda ma mutum ɗaki ne na zai komawa ya aza tabul, irin wannan tebul, sai ya mata shi ta dafa mai indomi da wake da shinkafa ya ci, ya sha ruwa, sai ta shi wanka shi azar wani zai ce dan namin, sai shi watsa. Yanzu wai kuma wasu ba, saboda sun san in sun aza majalisi ba za a zo ba, to yanzu cikin ɗakin shi da kai watsawa. Akwai wanda ko da bai da lokaci ya shiga a gidan shi ya karatu, an san karatu yake. To don haka ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. In za a aiki na Allah, a dibi wanda yake da niyya kuma ya iya. Kada a nemo, saboda in ka nemo wanda bai da niyya, kana bata lokacin ka ne. In ka nemo wanda bai iya ba, to kuma aikin ba zai yi kyau ba. Kai kuma wanda baka iya ba, ba cewa an kai ba ba za ka iya ba, a'a, kai mai da'awa ne kuma almajiri ne. Kada ka zamanto malami mai wa'azi da da'awa kuma kai baka karatu, matsala ne. Domin da an kwalhe abin da gare ka, matsala ta taso. Mun ji wannan da kyau. To duk aikin da za a yi, a auna da waɗannan abubuwa guda uku. In kaga an ci nasara, to waɗannan abubuwan guda uku an same su daidai. Akwai lokacin da kake son ka yi wani abu, amma halin ba zai baka ba, hali ba zai baka ba. Yanzu kun ga yanzu muna son mu yi karatu a wurin nan, sai a ce misali ana tsananin zafi wanda mutane ba za su iya zama ba, shikenan. Ga mu muna da niyyar za mu iya karantarwar, amma yanayin da ake ciki, in na tsananin zafi ne ko sanyi, tana yiwa ba za mu iya gabatar da karatu ba. Allah ya kyauta. Abu na gaba daga cikin nuqat na ilimi, in an ka baka karatu, unwani shine kai ƙoƙari ka tantance a wani ɓangare yake na ilimi. Shin abin da yana da alaka da Alkur'ani, mas'ala ce ta Qur'ani ko ta tafsiri, ko mas'ala ce ta hadisi, ko mas'ala ce ta fiqh da usulul fiqh, ko mas'ala ce ta lugha, ko mas'ala ce ta balagha? Domin tantance mas'ala shine mataki na farko, sannan alaƙar wannan mas'ala da sauran mas'aloli. Yanzu misali, akwai mas'ala wadda cikin ilimin nahau take. Ai nahau larabci ne ko? Amma ai tana da alaƙa, tana yiwa da aƙida, tana yiwa tana da alaƙa da tafsiri, tana yiwa tana da alaƙa da hadisai. To lokacin da ka gane wannan matsalar ga asalinta, to ya zan yi in haɗa ta da wasu nasoshi? Misali, innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. To yanzu inda mutum zai zo ce innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama, akwai matsala ko babu? Akwai. Domin in mun ka ce innama yakhsha Allah, waɗanda suke tsoron Allah, min ibadihi, daga bayan shi, al'ulama'u. To al'ulama'u shine fa'il, Allah ismul jalala shine maf'ulun bihi.
Kenan waɗanda suke jin tsoron Allah, haƙiƙanin tsoron Allah, ba ana nufin ba mu jin tsoron Allah ba sai malamai, kuma ba ana nufin duk malamai suna jin tsoron Allah ba, don akwai wani ilimi shi na neman kilan wutar jahannama ne, domin duniya yake so. Kuma ga Ahlul kitabi nan, ka san ma'ana ahlul kitab? Ma'abuta littafi. Ka taɓa ganin ma'abucin littafi jahili? Don a nuna maka Yahudawa ba jahilai ba ne. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, Yahudawa sun hi Larabawa sanin shi. Wani zai iya cewa wannan magana tana da nauyi, ko ba haka ba? Laraba su suka haife shi aiko, ko ba kanan ba ne? To su Yahudu kafin ya zo da shekaru aru aru shi na rubuce cikin littafinsu. Ba shi ba, har mutanen da a tare da shi labarin su yana da cikin Attaura da Injila. Bari ka ji abin da Allah ya ce: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. To tun da tun cikin Attaura da Injila an ba da labarin shi, su Laraba ba su ma gane annabi ba ne sai da mai sai lokacin bayan shekara 40. Kuma shekarar na 40 ma 13 da Makka da aka yi fafatawa ne aka yi da yawa ba su yadda ba. To su ku Ahlul kitabi da sun gan shi sun san shi. To da haka bari cewa Yahudawa jahilai ne, a cikinsu akwai jahilai, amma su sunansu Ahlul kitabi, ma'abuta littafi, aiki ne ba sa yi da iliminsu. To da haka innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Amma in ka ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, ka ce Allah yana tsoron malami, kaga lamari ya ɓaci. Duk da kyau sun ce wai qira'a ce shadda, ba ana nufin Allah yana tsoro ba, wai Allah yana kuma yan malamai ake nufi. To ai ba ce innama yastahi ba, wai qira'a ce shadda. To ma'ana yanzu kaga wannan mas'ala ce ta nahwu, amma ta kai mu ga mi tafsirin Alqur'ani, daga nan ta kai mu ga aqida. Don in kayi da gangan kace Allah yana tsoron malamai, sai mi in da gangan kai ka hita daga cikin addinin musulunci. Abu na gaba, nukta ta biyar, shine in an ka kawo mas'ala ko maudu'i, to abu na farko da zaka kamata ka riƙe, ka samu ad-dawabit. Dawabit su ne qawa'id, su ne sifat, su ne mu'ahhilat. Yanzu kun ga Turawa, in an ka zo ma'aikata, in za a ɗaukar ma'aikata, sai a ce les critères. To yanzu mutum zai zo zai yi wani aiki, zai tattauna kan wani maudu'i, sai a ce me dawabit? Littafin da aka sa yana da ƙa'ida 10, to sai ka ɗauko waɗannan ƙa'idodin. Idan da za a ce littafin bai tare da kai, amma ka rubuto ƙa'idodin, to za ka iya bayanin abin da littafin ya ƙunsa. In ƙa'ida 10 ne, to ga sunan. Shi yasa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin yayi wani littafi, Al-Qawa'idul Muthla fi ma'rifati asma'illahi wa sifatihi al'ula. Sai ya baka ƙa'ida ta farko, ya kawo dalilai, ƙa'ida ta biyu ya kawo dalilai. To ƙa'idan nan ita ce dabit. Ƙa'idan nan ita ce dabit, kuma ita ce ma waɗansu malamai za ka ga sun fi kawo ta da ma'anar shurut. Kun san mu ne an ka ce shurut, kowa fiƙe hushka tahiya, ko ba ka nan ba ne? A'a, cikin aƙida ma akwai shurut, cikin abin da ma ba a musulunci ba ne akwai shurut. Yanzu bari ba ku misali. Aƙida, me sharuɗan shiga aljanna? Sharuɗan shiga aljanna, ga gani dan nan na baka karatu, ƙofa ce ne buɗe maka. Yanzu ƙwaƙwalwarka ta fara tunani sharaɗin shiga aljanna. Ko sharuɗan shiga aljanna, sai ka ce to yanzu an ba ni maudu'i, bari in duba in gani. Sharaɗin shiga aljanna na farko tauhidi, ko haka nan ba ne? Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna.
Sharaɗi na biyu, aiki na gari. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahumul jannatul firdausi nuzula. To shi ko aiki bai zama nagari sai ya tuka sharuɗa uku. Ya zamanto an yi shi akan imani, domin duk mutumin da ya ba musulmi ba, in ya aiki nagari, sai dai Allah ya ga ba ya dan mai nan a duniya, amma bai da rabo lahira, kuma Allah bai karɓi aikinsa ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Sharadi na biyu, ya dace da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko ba haka ba? Sannan kuma sharadi na uku, a yi shi don Allah da ikhlasi. To kaga ashe yanzu in zo ina so in yi karatu, sai in ce sharuɗan shiga aljanna. In ce sharuɗa, ba ina nufin ba ni zan sa mutane aljanna. Me Allah ya faɗa ya ce waɗannan sharuɗan sai ka cika su za ka shiga aljanna. Duk mutumin da bai yi imani ba, to ba zai samu shiga aljanna ba. Wanda ya ce ya yi imani bai aiki na gari, ya yi kwancin shi, imanin shi ba na gaskiya ba ne. Shi kenan. To miye sharuɗan kaza, miye sharuɗan kaza? Duk abin da aka baka, in mas'ala ce ta hukunci, to kai ƙoƙari ka san sharuɗanta, sai ka fiddo waɗannan sharuɗan. In baka san su ba, sai ka bincika cikin littattafai, sai ka gano abu kaza yana da sharaɗi biyu, uku, huɗu, ga su. Amma idan za ka yi karatu baka faɗi ba, yanzu misali kan mine ne zan yi karatu, kaga an samu matsala. Mun ji wannan da kyau? To lokacinmu yana tafiya, bari mu ƙara abu na shidda. Abu na shidda shine al'adilla. Nan ma ana samun karatu mai yawa ga ɗalibin da Allah ya sa ya gane. Dalilai kala biyu ne: akwai al'adilla al'aqliya, akwai al'adilla an-naqliya. Al'adilla al'aqliya su ne dalilai na hankali, domin da Allah ba ɗan adam hankali, akwai abin da hankali yana gaskata shi, akwai abin da hankali bai gaskata shi. Abu na biyu, akwai dalilai na hankali cikin Alƙur'ani da sunna. Kun san abin da duka 'yan falsafa, kun san 'yan Shi'a, abin da suke koya ma mutanensu, falsafa, jadal, mantiq, dama waɗanda su ne abubuwan da suke yawan koya mutanensu. To idan ka san cewa Alƙur'ani ya yaƙi kafirai, akwai dalilai waɗanda suke da alaƙa da hankali waɗanda Alƙur'ani yake magana a kansu. Akwai adilla annaqliya, dalilai waɗanda suke na naqlu ne, cirato su akai. Yanzu misali, musulmi in ka ce mai Allah ya ce kaza, shikenan, in dai musulmi ne. Ko ka ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kaza, hadisi ne kuma ingantacce, shikenan. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. To amma yanzu da zan ce maka ka shirya mini karatu, don kun san muna da abu biyu: ko abu ya zamanto gaskiya ne, haka ne ko ba haka ba? Ko abu ya zamanto mi ƙarya. To duk abin da an ka ce gaskiya ne, ko ya kai guda 10,000, ko abin da an ka ce ƙarya ne, ko da ya kai 10,000, ba akwai yawa ba. To yanzu in ce abu kaza gaskiya ne, sai in ce kawo min dalili ko dalilan da suke nuna gaskiya ne. Idan an ka ce abu kaza ƙarya ne, sai in ce kawo min dalili ko dalilai da suke nuna ƙarya ne. To karatu ya ƙare. Yanzu misali, kuma ido hankalin tauhidi, kaɗaita Allah da ibada, kasancewa Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta mishi, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? To mu kawo dalilan da suke nuna Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta mishi, da nan karatu ya fara.
Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Abinda ke nuna Allah shi da cancanta abota, don shi ya halicce mu, kuma shi ya halicce wanda suke gabanin mu. Kuma allazi ja'ala lakumul arda firashan, Allah shine shimfiɗa mu da ƙasa, was samaa bina'an, ya sanya mana sama ta zaman turufi, wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ne saukar da ruwa. To tunda Allah shi yayi haka, duk wanda za a bauta ba shi na da ɗaya daga cikin waɗannan sifofin. To kenan nan ana karantar da kai tauhidi ne. Dalilin da yake nuna Allah shi kadai ya cancanta a bauta mishi, dan shi kadai ne yayi halitta. Shi ya halicce mu, shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicci ruwa, shi yake saukar da ruwa, shi yake fitar muna da abinci. Shi yasa ƙarshen ayoyin Allah ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. To yanzu shirka, duk wanda za a bauta ma, ko mala'iki ne, ko mutum ne, ko dabba ce, ko annabi ne, sai a ce bai cancanci a bauta mishi ba. Me yasa? Saboda shi halittar shi aka yi, shi bai yi halitta ba. Wanda bai yi halitta ba kuma bai cancanta a bauta mishi ba. Ban sani ko mun fahimta ba. Shi su kansu annabawa bayan Allah ne, kuma Allah ne suke bauta ma, kuma suna kiran mutane ne a bauta mawa, bauta ma Allah. Laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa ila Thamud akhahum salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa ila Madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. To tunda su annabawa suna kira zuwa ga abauta ma Allah, to kenan su sun san buci cancanta abota musu ba. Shi yasa Allah yake ba mu labari a cikin suratul Ma'ida, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. To yanzu karatu mi yake nuna Allah shi kaɗai cancanta bauta mishi? Ga sunan Allah shi ya halitta, shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasai, shi yake ba mu abinci, shi yake muna kaza, shi yake muna kaza. Ga sunan dalilan da suke nuna Allah shi kaɗai ya cancanta bauta mishi. To yanzu masu bauta ma Annabi Isa misali, wanda suke cewa Yesu Almasihu wal iyadu billahi Allah ne kuma dan Allah ne, ko ba haka ba? To waɗanne dalilai suke nuna Annabi Isa misali, tun da yanzu mun ba da dalilan da suke nuna Allah shi kaɗai ya cancanta bauta mishi, waɗanne dalilai da suke nuna cewa Annabi Isa bai cancanta bauta mishi ba? Sai ka ɗauki kamar aya 2 zuwa aya 3. Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Sai Allah ce qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam. Waye isa ya hana Allah ya halakar da Isa dan Maryam in Allah ya yi niyya? Anan daga cikin dalilan da suke nuna Isa ba Allah ba ne, ai Allah ba a kai mai hari a halaka shi. To qul faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu da mamasa. To shi kuma Allah lam yalid wa lam yulad. Kaji shi Isa dan Maryam yana da mahaifiya. To ka ga duk wanda yake da mahaifiya ko mahaifi ba Allah ba ne. To abu na gaba kuma wa ummuhu, tunda nan Ibnu Maryam an kace in tabe wa ummuhu da mahaifiyarsa, shi da Allah ne a ce za a halakar da mahaifiyar shi kuma ya kasa ba mahaifiyar shi kariya. Wa man fil ardi jami'a, da kuma duk wanda a bisa doron kasa. In Allah tashi halaka duk abin da ke bisa doron kasa, shi Annabi Isa ba zai iya hanawa ba. Ashe da shi Allah ne da ba abin da zai gitta manufinsa. Sannan walillahi mulku samawati wal ard, mallakar sammai da kasai duk na Allah ne. Shi ma Isa shi na daga cikin abin da ke cikin sammai da kasai. Sannan ya khluqu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya ga dama. Shi ko Isa ba abin da ya ga dama, bai halitta komi ba.
Yace anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah. To kaga in ka samu wannan, ko gobe an ka zo ma da bayani, in gaskiya ne sai ka ce to jama'a, mu ba da dalilan da suke nuna abin nan gaskiya ne, in kuma ƙarya ne mu ba da dalilan da suke nuna wannan abin ƙarya ne. To daga nan ne karatunka zai fara, sai a gane bisa ga hujja ne kake tafiya, ba wai kawai kana karatu ba ne haka kawai sagaga baka hankalta ba a ina ne zaka fara, a ina ne zaka kare. Wane ya faɗi magana, wani malami misali, ka ce gaskiya ne ko ka ce ƙarya ne, ko ba haka ba? To kawo dalilan da suke nuna abin da ya faɗa ƙarya ne, ko kawo dalilan da suke nuna cewa gaskiya ne, shikenan. Shi yasa in baka tsaya ba kana kallon dalilai, to sai zaman to kwakwalwarka kawai kana yin hukunci ne irin wanda ranka yake so. Shi yasa kun san yanzu mu in mutum ya faɗi magana, in masoyinka naka ce haka nan ne, in ba masoyinka na baka ce a'a ƙarya ne, shikenan. Mutum ya ja aya ya karanta hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ka ce ƙarya yake yi, to ƙarshe ka ƙaryata. Sannan mutum ya zo ya yi bayani ba aya ba hadisi kuma ka ce gaskiya ne, kuma tana yiwa ƙarya ne, ka san ƙarya yake yi. To in haka za mu ji, kuma ina ne za mu yi addini aiki? Babu. To shi yasa tun daga farkon Alƙur'ani har ƙarshe, duk inda ka ga wata mas'ala, abin da ake buƙata da kai, in an ka ce abin nan tabbas ne, ko ba cikin Alƙur'ani ba, da an kawo abu aka ce gaskiya ne, eh gaskiya ne, to ku ba mu dalilan da suke nuna gaskiya ne. In ƙarya ne, ku ba mu dalilan da suke nuna ƙarya ne. Akwai adilla al-aqliyya, akwai adilla an-naqliyya. Haka ne kuma Qur'ani yake tafiyar su. Don wani in yaji an ce adilla aqliyya da naqliyya sai ce kai kaji wai Qur'ani shike kafa hujja da hankali. Ah yo, in mutum mahaukaci ne ma Qur'ani yana magana da shi. Da Allah ya ce thamaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'd ithnayn qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arham al-unthayayn, sace nabbi'uni bi'ilmin in kuntum sadiqin, wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqari ithnayn qul adh-dhakarayn harrama am al-unthayayn amma ishtamalat alayhi arham al-unthayayn. Waɗanda duk dalilai ne da hankali Qur'ani yake tattaunawa da hankali. Da sun ka ce kaza haramun ne, sai Allah ce to yanzu azzakaraini harrama, shin mazajen ne a haram saboda suna zamantowa maza, amil unthayaini, ko dan saboda suna mata? Sai kuma ce a'a, amma shtamalat alaihi arhamul unthayaini, ko dan saboda suna cikin mahaifa ne. Domin dai dabba ko ta zamanto namiji, ko ta zamanto mace, ko ta zamanto an haife ta, ko ta zamanto can cikin ciki, ko ba haka ba? To duk Qur'ani sai ya tattaro su. Yanzu da an ce misali abu babu shi gabas, babu shi yamma, babu shi kudu, babu shi arewa, babu shi sama, babu shi ƙasa, to shi na ina? Aljihatu sit. Duk abin da bai cikin waɗanga abubuwa guda shidda, to ina yake? To shi yasa idan aka ce in kasance wasu maza ne kun ka haramta su, suka ce a'a. Kasance wasu mata, a'a. Kasance wasu suna cikin cikin mahaifa, a'a. Kasance wasu suna waje.